Wa yudhillu, Allah kuma yakan batar, man yasha'u, wanda ya nufe shi da batan. Saboda shiriya da bata duk na Allah ne. Da haka Annabi yake roƙon Allah, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Har a cikin Alkur'ani ya zo, rabbi zidni ilman. Shiriya ta Allah ce. Sai mutum ya tsaya tsayin daka yana roƙon Allah dare da rana kafin ya samu riƙa akan me? Akan shiriya. Saboda abu kaɗan ne zalla zai shigo wa mutum, tsantsi ya ɗauke shi, ya bar gaskiya zuwa ga ƙarya. Kun fahimta? To idan mutum yana so ya dawwama akan gaskiya, akan shiriya, me nace zai yi? Me zai yi? Zai tsaya tsayin daka ya roki Allah. Kaman addu'a, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Kun fahimta? Yawwa. Kaman ko ana sallan dare, akwai addu'o'in da Annabi ya kasance yana yawaita yin addu'ansa: ya muthabbital qulubi sabbit qalbi ala dini, ya musarrifal qulubi sarrif qalbi an ta'atika. Ko kuma irin addu'an nan da Allahumma inni as'aluka an taghfira li dhanbi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ko kuma Allahumma ighfir li dhunubi kullahu diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa zahirahu wa batinahu. Ina fata an fahimta. Irin wannan addu'o'i Annabi yana yawaita yin su saboda ya samu me? Ya samu ya tabbata kan shiriya. To ni da kai ya kamata mu yi, inda zai yiwu mu kwaikwayi Annabi, duk da ba za mu iya mu fi Annabin ba. Ina fatan fahimta. Aha. To wa ma lam yasha, wa yakhdhulu, Allah yakan bari, wa yabtali, ya jarrabci mutum adilan, dan adalcinsa. Wani lokaci sai kaga Allah ya jarrabci mutum. Ha? Za ga mutum ne shi ma kaman kai, ɗan garinku ne, lebul ɗin karatunku ɗaya, amma mashayin giya ne. Giya yake sha, tramol yake haɗewa, ha? Yana iskanci, ya je wa iyayensa ba daɗi. Ha? To kaga wannan jarrabawa ce daga wajen Allah. Me ya kamata a yi? Ba dariya za a yi masa ba, ba izgili za a yi masa ba. Kai ne ka nemi tsari wajen Allah bisa abin da ya same shi, sa'an nan kai masa addu'a Allah shiryar da shi. Kun fahimta? Jarrabawa ce. Shi yasa Annabi ya ce idan ka ga wanda Allah ya jarrabe shi hauka ko shan giya ko zina ko caca ko me, ha? Ka ringa addu'a, alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaka Allahu bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqta tafdilan. Haka Annabi yake ta addu'a. Kun fahimta ba? To sai na nawa? 24. Malam ya ce wa kulluhum, dukkansu. Suwaye? Eh, suwaye? Ha? A'a, ba kwa tare da ni. Wa kulluhum, dukkansu, suwaye? Magana akan wa suwaye muke yi? Ha? Yawwa, shiryayyu da batattun. Ba Allah ne yake shiryar da mutane ba? Ba shi yake wanda bai datar da shi da ya zama shiryayye sai ya zama lalatacce ba muka ce? To wannan shi shiryayyen da kuma bacaccen dukkansu, malam ya ce ya taƙallabuna fi mashi'atihi, suna shawagi cikin mashi'ar Allah, baina fadlihi, tsakanin falalansa, wa adlihi, da adalcinsa. Saboda za a ga wani lokaci wannan yana shan giya, yana caca, yana kaza, yana kaza, yana ta tafiya haka, A ƙarshe kuma bayan ka rabu da shi na shekaru 5 ko 6, idan ka zo sai ka tarar da shi limamin juma'a ne. Ina ruwan Allah? Ba shi ne takallabuna ba, suna shawagi a mashiyar Allah. Wani wanda kake ganinsa ustazu ustazu kamamme, kuma ka je ka yi shekara 10 ka dawo kuma ka same shi yana jan sigari. Allah ya kiyaye. Kun fahimta? To ashe abun sai an tsaya ana roƙon Allah. Sai an tsaya ana roƙon Allah, Allah ya tabbatar da mu a bisa gaskiya. Kun fahimta ba? Addu'a shine makamashi fa. Addu'an nan idan mutum bai kama, wallahi ya shiga uku. Saboda ba hannunka yake ba. Shiriya da bata ba hannunka yake ba. Kai yanzu kai option za a baka, ga abin da ya kamata kai, abin da bai kamata kai ba, za a baka option. Amma dacewa a bisa abin da yake daidai, wallahi yana hannun Allah ne. Kun fahimta ba? Yawwa. Sai na nawa? 25. Sai malam ya ce wa huwa muta'alin. Allah ɗaukakke ne, ɗaukakke ne, yana can sama, subhanahu wa ta'ala. Anil adudadi, bisa ga kishiyoyi, wal andadi, da kuma kamanni. Duk kishiyoyin da zaka maka wa Allah, Allah yana sama da su. Duk kamannin da zaka yi wa Allah, Allah ɗaukakke ne, yana sama da wannan abin. Kun fahimta? Ba abin da zaka kamanta shi da Allah, babu abin da zaka jawo shi ya zama kishiyan kishiyan Allah subhanahu wa ta'ala. Kun fahimta ba? Dukkan shugaba yana bukatan vice. Ba kuna da principal ba? Akwai vice principal, ko ba haka ba? Akwai director, akwai deputy director. Ha? Akwai mudir, akwai naibul mudir, ko ba haka ba? Akwai president, akwai vice president, akwai governor, akwai deputy governor. To shi akwai Allah, akwai deputy dinsa? Yawwa. To kaga bambancin mu da Allah kenan. Allah Allah ne, babu deputy, ba perm sec, ba director, ba kowa. Ina fata an fahimta. Shi ne yake abunsa komai da me? Kun fayakun. Kun fahimta ba? Yawwa. Sai ya ce na 26, la radda li qada'ihi, babu mai mayar da hukuncin Allah. Idan Allah ya yi hukunci, akwai wanda ya isa ya mayar da hukuncin Allah ne? Akwai? Akwai ko babu? Idan Allah ya yi hukunci, iyayena, akwai mai mayar da hukuncin Allah ne? Yawwa. Sai ya ce wala mu'aqqiba li hukmihi, babu mai cin gyaran hukuncin Allah. Akwai mai cin gyaran hukuncin Allah ne? Idan Allah ya yi hukunci, ya saukar da Alkur'ani, wani ya ce ya kamata ya gyara a nan, ya kamata ya amending. Ha? Ba constitution ma kuna ba, as amended 1999 ko 2000. Amma Kur'ani kana budewa, saboda Allah ya nuna maka ba a cin gyaran Alkur'ani, sai ce zalikal kitabu, sai ce me? La raiba fihi. Kada ka kuskura ka ce za ka yi gyara, shine la raiba fihi ne. Kun fahimta ba? Yawwa. To ashe la mu'aqqiba li hukmihi, ba mai cin gyaran Allah subhanahu wataala cikin hukuncinsa. Wala ghaliba li amri, babu mai galabtar al'amarin Allah. Idan Allah ya ce a yi, shi ya zo ya galabci na Allah ɗin, ya yi winning case ɗin, a sauke na Allah ɗin a yi nashi, akwai? Ashe Allah subhanahu wataala mai girma ne. Allahu akbar. Dole mu ji tsoron Allah. Inna batsha rabbika la shadid. Mu ji tsoron Allah. Wallahi Allah abun tsoro ne. Kun fahimta? Allah abun tsoro ne. Duk abin da ya yi, babu wanda ya isa ya karyata abin da Allah ya yi. Duk abin da Allah ya kudurce zai yi yau, gobe, jibi, gata, babu wanda ya isa ya jinkirtar da wannan abin ko kuma ya tura wannan abin wani lokaci. Ina fatan fahimta. Ilaihi yurja'u al'amru kullu, dukkan al'amari makomansa ga Allah ne subhanahu wataala, shine mai sarrafa komai. To shine malam ya ce a 27, amanna bi zalika kullihi.
Mun yi imani da wannan gaba ɗayansa. Me yake nufi da wannan? A'a, sai ka daga hannu ko sai kin daga hannu. Me malam yake nufi da amanna bi zalika kullihi? Mun yi imani da wayannan gaba ɗaya mu Ahlus Sunna wal Jama'a. Me yake nufi da wannan? Na'am. Wushe are zo kai na ya kamata baka sakamako. Daga farko har ƙarshe abin da malam ya faɗa dole ne a yi imani da shi. Kun fahimta? Allah shi kaɗai ne, ba abokin tarayya, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Kun fahimta ba? To wannan dole ne a yi imani da wannan abin. Kun fahimta? Kaga ashe idan mutum yana so ya zama Ahlus Sunna wal Jama'a, ku fahimce ni, ku ji wannan magana sosai. Wanda yake so ya zama Ahlus Sunna wal Jama'a, kuma su ne masu rabauta shiga aljanna. Wa amma alladhina biyaddat wujuhum fa fil janna din, ina fatan fahimta. Abdullahi ibn Abbas ya ce wujuhu ahli sunnati wal jama'a. In kana so ka zama Ahlus Sunna wal Jama'a, shine malam ya ce amanna bidhalika kullihi. Abinda muka fada tun daga farko har zuwa nan, ya ce mun yi imani da shi gaba ɗayansa, ba abinda muka bari, saboda mu Ahlus Sunna wal Jama'a ne. Kun fahimta? Wa aikanna, sai ya ce mun sakankance anna kullan min indihi, wannan duk daga wajen Allah ne. Domin a ina aka tace wannan abin? Daga Alkur'ani. Alkur'ani kuma daga wajen wa? Wajen Allah. Sa'annan kuma an tace wasu ne daga hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama. Hadisan manzon ma daga ina yake? Daga wajen Allah. Saboda la yantiqu anil hawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ina fatan fahimta. Duk abin da annabi ya ce ma ashe daga wajen Allah ne subhanahu wataala. Kuna fahimta wannan? To sai ya ce na 20 da nawa? Takwas ko tara? Takwas, barakallahu fi. Wa anna Muhammadan, ya ce lalle Muhammad ma Abdullah abduhul Mustafa, ya ce bawansa ne da yake tacacce, tace shi aka yi, aka cire shi daga cikin mutane. Wa nabiyuhu, da kuma annabinsa, almujtaba, zabebbe, zabansa aka yi. Wa rasuluhu, ma'aikinsa ne, almurtada, wanda aka yarda da shi. Kun fahimta? Kaga daga siffofin annabi wayannan abubuwa guda uku dole mutum ya yarda. Annabi tacaccen bawa ne, an tace shi ne, ba gurbataccen dan adam iri na irin ka ba ne. Kun fahimta? Wanda ba mu sallah sai da kasala, wala wala mene, wala tuna mene salata illa wahum kusala, ba irin mu ba ne. Ina fatan fahimta. Sa'annan kuma zababben bawa ne shi annabi, zabinsa aka yi. Kun ga ba a cire shi a cikin garinmu ba a Konduga, ba a cire shi a garin ku a Abadan ba, ba a cire shi a garin ku a abinan Biu ba. Ina fatan fahimta. Sai aka tace shi daga ina? Daga Makka. Ina fatan fahimta. Sa'an nan kuma wa rasulul murtada, Allah ya yarda da shi ne. Duk abin da ya yi Allah ya riga ya yarda da shi tun daga farko har ƙarshe. Kun fahimta? To don haka mu akida mu Ahlus Sunna wal Jama'a, annabi bawa ne irin mu, bambancin mu shine wayannan abubuwa guda uku. Kul innama ana basharun mithlukum. Duk wanda ya zo ya ce annabi ba mutum ne kaman mu ba, ya fita daga musulunci. Kar mutane su yaudare ku. Annabi mutum ne kaman mu, amma bambancin mu abu uku ne da annabi. Shi annabi tacaccen bawa ne, an tace shi ne, kamar yadda in za ka sayi wani abu ka tace, ka ga abin da ya yi maka shi ya ƙayatar da kai. To Allah sai da ya zaɓe shi tukuna, duk da halittansa ne. Sa'an nan annabi mujitaba ne, zabi aka yi. Kaga ba a cire annabi daga Maiduguri ba, Ba a cire Annabi daga Lagos ba, ba a cire Annabi daga America ba, sai da aka bari aka sallako can Naharun Nil, aka je Makka, Saudiya tukuna aka kaga zabi ne abin. Ina fatan fahimta. To irin wannan zabin an yi wa Annabi, kai ba a yi maka ba. Sa'an nan abin nan uwa uba na ƙarshe wanda ba kowa ne yake samu ba a fili a za'iri, sai Allah ya ce, malam ya ce al-murtada, Allah ya riga ya yarda da shi. Kaga tun kafin ma a yi kiyama aka ce masa ai an tace ka, an zaɓe ka, an yadda da kai, kai dan aljanna ne. Inna fatana laka fatan mubinan liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan. Kaga tacewa da yadda da zabi ya kare a nan, shine bambancin mu. Shi yasa yuha ilayya, sai ya ce ai ni ana mun wa'ayi, saboda wayannan attributes guda uku da Allah ya zabi Annabi da su, sai ya ce yuha ilayya, ni ana mun wahayi, amma ku ba a muku. Amma ba haka ba, ina aure, ina cin abinci, ina kewayawa, ina tarewa da matata, in zauna yi wasa da yarana, kaza, duk Annabi na yi kamar yadda ɗan adam yake yi, amma zabin Allah shine ya bambanta mu. Kun fahimta ba? Duk wanda ya zo ya ce maka Annabi ba mutum ne kaman kai ba, so yake ya jawo wasu mutane ne su ma su zama Allah. Shi yasa zai fara da ta wannan hanya. Idan ka yadda Annabi ba mutum ba ne, ana tafiya, ana tafiya, ana gaya maka ai Annabi da Allah ɗin abu ɗaya ne. Ba suna faɗa ba? Ya za a yi a zo a hada Annabi da Allah abu ɗaya? Daga baya can a ƙarshen tafiya ɗin sai ya ce maka akwai wasu mutane ma zababbu ne wanda suna son Annabi, su ma ai da Annabi ɗin babu bambanci. Can ƙarshen ka ɗilme a ciki gaba ɗaya ce maka ai Annabin ma sai ya shawarce su, kai Allah ma sai ya shawarce su tukunna kafin ya yi abu. Abin da suke so su faɗa kenan. Kun fahimta ba? To ku sani Annabi bawan Allah ne. Kun fahimta ba? Ya fi mu daraja, ya fi mu ɗaukaka, Allah yana masa wahayi, amma mutum ne kamar mu. Kun fahimta ba? Na 29 sai malam ya ce wa annahu khatimul anbiya'i, shi annabin cikamakin annabawa ne, wa imamul latqiya'i, limaman masu tsoron Allah ne, wa sayyidul mursalina, shugaban annaba, shugaban wato manzanni ne, wa habibu rabbil alamina, masoyin wato ubangijin talikai ne, shi habibu rabbil alamina ne. Kun fahimta? Na 30 sai ya ce wa kullu da'awan nubuwa, dukkan riyawa akan cewa annabci, duk wanda ya zo ya riya annabci, riyawa shine ka zo ka yi demanding ka ce ai kai ma annabi ne, wannan shine da'awa. Mutane suna fada, ba ma annabcin ba, har allantaka ma ana karɓa, ko ba ku sani ba? Wasu sun buta ma suna cewa su ma Allah ne, wancan ma Allah ne, wannan ma Allah ne, kaza kaza suna yi, ba ma sai akan annabin ba tukunna. Kun fahimta? To malam ya ce kullu da'awan nubuwati, dukkan riyawar annabci, ba'dahu, bayan Annabi, faghayyun, ya ce wannan bata ne, wa hawa, bin son zuciya ne. Faghayyun bata, wannan bata ne a tsarari. Mutum ya zo ya ce shi annabi, bayan Annabi ya ce la nabiya ba'di, babu annabi a bayana, haka Annabi ya ce. Amma ka zo ka ce kai annabi ne, ta wannan riyawa ce ta wuce gona da iri. Sai kuma 31 malam ya ce wa huwal mab'uthu, shi aka aiko ila ammatil jinni, zuwa ga dukkan aljanu, wa kafatil wara, bisa ga dukkan mutane. Alwara'una annas, shi da al'anam duk ɗaya ne. Kun fahimta? Aiko wanda aka yi wa Annabi zuwa ga dukkan aljanu da mutane bil haqqi, da gaskiya. Dole ka yadda ko ki yadda abin da Annabi ya zo da shi gaskiya ne, babu ƙarya a ciki. Idan mutum ya yi tantama ko shakku akan abin da Annabi ya zo da shi, ya kafirta. Ba ku manta ba, mun karanta nawaqidul Islam huna? Ba mun karanta nawaqidul Islam ba? A cikin nawaqidul Islam ne man shakka ala sidiqi nubuwati faqad kafara.
Duk wanda ya shakku ko ya tantama a bisa abin da ya zo da shi daga annabcinsa, wannan mutumin aka ce ya kafirta, ya warware musuluncinsa. Kun fahimta? Ko ka gane ko baka gane ba, idan ya tabbata daga annabi yake, to dole ka yadda, dole ka yadda. Kun fahimta? Sai ya ce wal huda, da shiriya, wa bin nuri, ya zo da haske, wa diya, da kuma nuri, abin annuri, wa diya, da kuma hasken da za a haskaka a ga abin da yake gaskiya. Annur haske ne wanda ana samu ta cikin zuci, haske. Shi yasa Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ardi. Sa'annan ya sifanta Qur'ani ma da kuma anzala alayka nuran, an saukar maka da haske. To wannan hasken ana nufin ta abin da ya danganci zuciya, waddiya kuma abin da physical, wanda a nuna maka wannan baki ne, wannan fari, wannan mai kyau, wannan mara kyau, wannan mai cutarwa, wannan mai amfanarwa, wannan waddiya. Ina fatan fahimta. Sai kuma 32, malam ya ce wa annal qur'ana, lalle alqur'ani kalamullah, maganan Allah ne. Alqur'ani ba maganan mutum ba ne, ba maganan annabi ba ne, maganan Allah ne. Minhu bada'a, daga shi ya fara, bila kaifiyatin, bila kaifiyatin, ba tare da kaif ba. Me kaif? Shine kwatanci. Kaga yanzu magana mu akwai kwatanci. Wani in yana magana, maganansa siriri. In wani yana magana, maganansa zaka ji kakkaura. Wani namijin ma yana magana, maganansa irin na mata. Wata matan ma tana magana, irin magananta irin na maza. Ko ba haka ba? Akwai tsarin Allah wanda Allah ne yake tsara kayansa. Kaga wannan kaifiya, akwai kwatanci, za a kwatanta. Aca ba wacce ba ne wanda irin ba wacce kaza kaza, irin anguwa kaza ba, mai muryan maza ɗin nan, you see? Za a ce ba wane ba ne dan anguwa kaza kaza mai muryan matan nan, you see? Kaga akwai irin wannan abin. To shi na Allah ba a kwatanci, ba za a kwatanta shi da komai ba. Kun fahimta ba? To sai malam ya ce ƙaulan, magana ne Allah ya yi da Alkur'ani. Magana Allah ya yi da Alkur'ani. Wa anzalahu ala rasulihi, magana Allah ya yi sai ya saukarwa ma'aikinsa wahayan ta bisa wahayi, ta bisa wahayi. Idan aka ce ta bisa wahayi, me ake nufi da ta bisa wahayi? Ha? Iyayena mata, me Allah, me malam yake nufi da ta bisa wahayi? Idan aka ce an saukar da Alkur'ani wahayan ta bisa wahayi, me ake nufi da wannan? Na'am? La ilaha illallah. Kun gaji ne? Gajiya ne? Ato, me ake nufi da wahayan ta bisa wahayi? Ai Jibrilu aka aiko ya kawo ya karantar da annabi, shine bisa wahayi. Kun fahimta? Nazala bihi ruhul amin ala qalbika. Kun fahimta? Idan Jibrilu ne ya kawo ya karantar da annabi, wannan ma'anansa me? Wahayi ne. To sai ya ce wa saddaqahul mu'minuna, mummunai kuma sun yarda da shi. Kaman su waye mumunai? Kaman su waye suka yarda da annabi? Ha? Kafin ku akwai wanda da farko sun yarda da annabin ai. Su sahabbai Abubakar, Umar, Usman, Ali da kuma al'ashar al-mubashsharuna bil janna da ahlul Badr da ahlul Uhud da sauransu, da sabiquna al-awwaluna da sauransu. Kun fahimta? Wayannan sun yadda da annabi kai tsaye, da annabi ya ce ga abin da aka wahaito mu, kawai sai suka yadda. Kun fahimta ba? To sai ya ce wa saddaqa almu'minuna ala dhalika, mummunai suka yadda da shi a bisa hakan. Haqqan, abin da ya zo da shi gaskiya ne. Wa aiqanu, suka sa yakini, suka sakankance annahu kalamullahi ta'ala bil haqiqa, lalle shi wannan abin maganan Allah ce da hakika, maganan Allah ce. Kun fahimta? Ba maganan mutum ba ne.
Laisa bi makhluqin, Alqur'ani ba halitta ba ne. Alqur'ani ba halitta ba ne. Da haka haramun ne mutum ya jefar da Alkur'ani, haramun ne mutum ya zauna akan Alkur'ani, haramun ne mutum ya goge kazanta da Alkur'ani, haramun ne mutum ya shiga bandaki da Alkur'ani, haramun ne mutum me yayi me ya ki girmama Alkur'ani. Yana daga cikin kin girmama Alkur'ani shine ka riƙe Alkur'ani haka kana tafiya. In za ka je makaranta ka kama Alkur'ani haka, haramun ne. Ka kama Alkur'ani kai haka, ka riƙe hamatanka, saboda Alkur'ani ne, maganan Allah, ba halitta ba ne a hannunka. Kun fahimta? Ka girmama abin. Kuma ba a so ka aza wani abu akan Alkur'ani. Ba a so ka aza wani abu akan Alkur'ani. Idan ka ga felle guda ko rubutu daga cikin rubutun Alkur'ani a jefe, rungumi wannan abin, ka kai shi gunda ba najasa, ko ka ƙona, ko ka sa fujin wani bango ko wani abu gunda mutum ba zai taka ba. Kun fahimta? Ko ka nemi wani waje wanda yake tsarkake ka tona ka abin ka binne wannan abin. Kun fahimta ba? To dole mu girmama Alkur'ani idan muna so mu samu girman mu muma. Kun fahimta ba? Yawwa. Sai ya ce ka kalamil bariyati. Kur'ani ba maganan mutum ba ne, ba halitta ba ne kamar maganan mutum. Faman sami'ahu, duk wanda ya ji Alkur'ani, fa za'ama annahu kalamul bashar, sai ya zaci ko ya ɗauka akan cewa maganan ɗan adam ne, faqad kafara, ya kafirta. Idan ka ji ana karanta Alkur'ani, ka yadda kawai maganan Allah ne. Kar ka ji a zuciya maganan mutum kake ji. Ha? Wa qad zammahu Allah, Allah ya zargi wanda ya yi hakan, wa abahu, ya aibantar da shi, wa au'adahu, ya yi mai alkawarin bi saƙar, da wuta saƙar, haisu qala ta'ala, a lokacin da Allah ya ce sa'uslihi saƙar. Allah ya ce da sannu za mu sa cikin wuta a saƙar. Kaga sunan ma ba daɗi, saƙar ba daɗi. Ya ce Allah ya ce da sannu za mu sa shi wannan wuta mai suna saƙar. Ha? Falamma au'ada Allahu bi saƙari liman qala, ai Allah ya yi alƙawali ne ga ya kama wannan mutumin ya sa saƙar sabida abin da ya ce. Me ya ce? In hadha illa qaulul bashar. Ina fatan fahimta. Ya ce wannan abin da nake ji maganan mutum ne fa. Sai Allah ya ce to ashe baka da kunya, magana na kace maganan mutum. Sai ya ce sa uslihi saqar, da sannu za mu kama shi mu jefa cikin saƙar. Kun fahimta? Alimna, malam ya ce mun shina, wa aiqanna, mun sakankance, annahu qawlu khaliqil bashar, shi Alqur'ani maganan mahaliccin mutane ne. Waye mahaliccin mutane? Shi Allah. Wala yushbihu qawlal bashari, baya kwatantuwa ko baya misaltuwa ga maganan dan adam. Wala yushbihu, baya kamanni, qaulal bashari, da maganan mutum. Na nawa sai kuma na nawa? Sai na 33. Wa man wasafa Allah, duk wanda ya siffanta Allah. Kuna ji na? Duk wanda ya yi me? Ya siffanta Allah bi ma'ana min ma'anil bashar, wata ma'ana daga cikin ma'anan da ake siffanta dan adam, faqad kafara, ya kafirta. Waye zai bani misali siffan da ake siffanta dan adam, a je a siffanta Allah a kafirta? Waye zai ban misali guda? Na'am, waye zai bani misali? Yana daga siffan da ake siffanta dan adam gajiya. Ko ba ma gajiya? Gashi yanzu ma kun gaji, duk kuna hamma, kun gaji. Kaga gajiya, ana siffanta mutane da gajiya. Ha? Idan mutum ya yi girma, ya kai yana da wadata, mutane ma za su zarge shi in bai yi aure ba.
Kun san me dalili? Saboda ya samu magaji, don mutuwa zai yi. Wallahi ko ya so ko ya ki zai mutu. Da haka yana bukatan magaji. Kun fahimta? Da haka za a siffanta mutum da aure, amma Allah ba za a siffata shi da auren da kuma 'ya'ya ba. Ha, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kun fahimta? To sai malam ya ce faman absara hadha, duk wanda ya lura da wannan, malam ya ce i'tabara, sai ya ɗauki izina. I'tabara, ya ɗauki izina. Wa an mithli qawli kuffari, daga kwatankwacin irin maganganun arna, in zajara, ya horu. Wa alima, sannan ya shina, annahu bi sifatihi, shi Allah a cikin siffofinsa, laisa kal bashar, ba kaman mutum yake ba. Mutum yana bacci, Allah baya bacci. Mutum ya gaji yana ƙengedi, Allah baya ƙengedi. Mutum yana aure, Allah baya aure. Mutum yana bukatan ‘ya'ya, Allah baya bukatan ‘ya'ya. Ha, mutum yana bukatan mataimaki, Allah bai bukatan mataimaki. Kun fahimta? To kaga ba za a siffata Allah da ɗaya daga cikin siffofin da ake siffanta bayinsa ba. Sai kuma ta nawa? 34. Malam ya ce wa ru'yatu haqqun li ahlil janna, ganin Allah gaskiya ne ga ma'abuta shiga aljanna. Duk wanda ya shiga aljanna zai samu ganin Allah. Kuna so ku ga Allah? A'a, ba kwa so. Kuna so da gaske? To wallahi ku yi imani, ku ji tsoron Allah, kuma ku nemi hanyar shiga aljanna. Kuma gashi nan hanyar yana hannunku. Annabi ya ce man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allah lahu tariqan ila aljanna. Ku nemi ilmi, ku yi aiki da abin da kuka samu na ilmi. Ita ce hanya ta shiga aljanna. Kun fahimta ba? To duk wanda ya shiga aljanna zai ga Allah. Haqqun li ahli aljanna bi ghairi ihatatin, amma ba tare da kai kokob da siffar Allah ba. Babu wanda zai ga Allah ya ce ai na kokob da ganin Allah subhanahu wataala, ba abin da ba zan ga maka ba. A'a, ba a yi da Allah haka, dan baka da idon da zaka kalli hakan, zaka ga abin nan Allah subhanahu wataala. Wala kaifiya, kuma ganin Allah babu me, babu kaifiya, babu kwatanci. Kama nataqa bihi kitabu rabbina, kamar yadda littafin Ubangijinmu yayi magana. Ha, wujuhun yawma idhin nadira, sai ya ce wujuhun, ya ce da akwai wasu fuskoki, yawma idhin, a wannan ranan. Wace rana? Ranar tashin alkiyama. Sai Allah ya ce nadira, suna haske, suna walkiya. Akwai wasu fuskoki a wannan ranan ta kiyama, Allah ya ce nadira, suna walkiya, suna haske, suna bishara bil khair. Sabida me? Ila rabbiha, zuwa ga ubangijinta, nadira, masu gani ne, sun samu tsarari na ganin fuskar ubangijinsu subhanahu wataala. Da haka tun gabanin aje a nuna musu, za ga suna farin ciki, suna bishara bishara, za ga suna murmushi. Ina fatan fahimta. To Allah ya sa muna daga ciki. Wa tafsiruhu, tafsirin wannan aya, ala ma aradahu Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya so ne, wa alimahu, kamar yadda Allah ya sani, ha, ya sanar, haka Allah ya so kuma ya sanar, ya ce za a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi wata ran na zaune sai ya tambayi sahabbai, ya ce yanzu idan kuna so ku ga wata ranar 13 ko 14 ko 15 na ɗare, watan kamariya, ana so a ga wata, ya ce yanzu za ku yi turereniya a lokacin da za kuke so ku gani, sai wani ya ture wani tukuna zai gani? Kawai daga kai za ka yi kaga sama.
Sai ka ga wata, ko ba haka ba? To Annabi ya ce, to hakan nan kuma za ku ga Allah ba tare da kun yi turereniya ba. Ba a ture kowa, ba a cure kowa. Kawai daga an daga sama, kawai in kai dan aljanna ne ka shiga aljanna, lokacin yayi kawai za ga fuskar Allah subhanahu wataala. Allah ya sa muna daga ciki. Wa kullu ma jaa fi dhalika min alhadith as-sahih, ya ce wa kullu ma jaa fi dhalika, duk abin da ya zo a cikin wannan zance, min alhadisi, daga hadisi as-sahihi ingantacce, anin rasuli sallallahu alaihi wasallama, wanda ya zo daga ma'aiki tsira da amincin Allah sabata gare shi, fa huwa kama qala, shi kaman yadda Annabi ya ce ne, ba za a yi masa tawili ba. Kun fahimta? Tunda Allah, Annabi ya ce za a ga Allah, sa'an nan kuwa ya tabbata cikin Alkur'ani, to duk abin da ya zo ingantacce to haka ne. Wa ma'anahu ala ma arada, ma'anan wannan abin yana bisa abin da Allah ya so ko Annabi ya so. La nadkhulu fi dhalika muta'awwilina bi ara'ina, ba za mu shiga cikin bincike muna mai tawilin abin da muka karanta, ba zai taba yiwuwa ba. Bi ara'ina, da kuma ra'ayoyinmu, mu ringa yin tawilat, mu ce ai ganin Allah din ba wai gani ba ne na ido, ba kaza kaza ba ne, ba kaza kaza ba, kamar yadda Mu'tazila da Khawarij suka yi. Mu ba za mu yi wannan abin ba. Wala mutawahhimina bi ahwa'ina, ba za mu yi lissafe lissafe a cikin son zuciyanmu ba kuma. Fa innahu ma salima fi dinihi, ba wanda ya kuɓuta daga addininsa illa man sallama lillahi azza wa jal, sai wanda ya mika wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wanda zai kuɓuta a cikin addininsa ya fita lafiya sai wanda ya yi surrender zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Sai ya ce me? Ha? Sai ya ce me? Wali rasulihi sallallahu alaihi wa sallama, sa'an nan ya mika wuya ga abin da Annabi ya ce. Wa radda ilma mashtabaha alaihi ila alimihi, duk abin da aka samu, ha, wato shubuha, sai a mayar da wannan shubuhan nan zuwa ga wanda ya faɗi magana. Wasu za su ce ganin Allah ɗin nan yarda ne na Allah, a ganin Allah ɗin nan wata ni'ima ce wanda za a keɓance wasu a bayar, wa ganin Allah ɗin nan kaza kaza kaza, maganganu dai da yawa. To tunda shubuha ce, malam ya ce to wayannan shubuhar, duk malamin da ya faɗi wannan shubuhan a mayar da masa kayansa, haja ce, ba za mu yi amfani da shi ba, tunda akwai hadisi ingantacce, ba za mu ɗauki nashi hajan ba, ya tafi da hajansa, ba ma buƙata. Kun fahimta? Sai na 35, malam ya ce wala tathbutu qadamul islam, diga-digan musulunci ba zai tabbata ba illa ala zahri taslimi, sai da neman agaji wajen mika wuya, wal istislami, da shiga musulunci gabaki ɗaya. Ba zai yiwu mutum ya zo ya ce shi musulmi ne, ya yadda da rabin abu kuma ya kafircewa rabin abu. Da haka Allah ya ce afatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'din. Ha, yawwa, dan haka ba zai yiwu mutum ya imani da rabin aya ya kafircewa rabin aya. Ko mutum ya za musulmi a masallaci, in ya fita daga masallaci ba musulmi ba, in ya zo gida musulmi, in ya bar gida ba musulmi ba, in ya je ofis ba musulmi ba, in ya zo masallacin musulmi ba. A so musulmi ya zama haka, ya zama koma a ina ne musuluncin za a kaddamar kawai, ba bambanci. Kun fahimta ba? To sai a nan malam ya ce faman rama ilma ma khudira anhu, duk wanda ya nemi ilmin abin da aka haramta masa, walam yaqna bitaslimi fahamuhu, bai kosar da fahimtansa da ya mika wuya ba, hajabahu maramuhu, bukatansa zai fakar da shi an khalisi tauhidi, daga tauhidi tacacce. Abin nan da yake nema zai zama shamaki tsakaninsa da tsakanin samun imani mai kyau. Tunda an hana ka, an ce maka haramun ne.
Amma duk da haka baka hannu ba, ka je kana neman sanin wannan abin. To malam ya ce wallahi neman wannan abin zai sa ka makance, ha? Ka makance, ba za ka iya ganin abin da yake gaskiya ba, ka kurumce, ba za ka iya jin abin da yake gaskiya ba, ka zama bebe, ba za ka iya magana abin da ya kamata ba. Kun fahimta ba? To da haka dole ne mutum ya riki gaskiya koma a ina yake. Ittaqillah haythu ma kunta. Sai ya ce wa safil ma'rifa, sani wanda yake tacacce, wanda malaman magabata suka karantar, wallahi sai ya hajabe ka, ba za ka samu ba. Wa sahihil imani, ingantaccen imani ma ba za ka samu ba. Fa yatadhabdhabu bainal kufri wal iman, sai mutum ya je yana ɗiwa, ya ringa tangal-tangal tsakanin kafirci da imani. Shi ba kafiri ba, shi ba mumini ba. Idan ya je wajen mummunai ya nuna shi mumini, in ya je wajen arna ya nuna shi ba arne ne. Kun fahimta? Kaman hawainiya, duk abin da ya hau zai canza mai kala. Sai ya ce wa tasdiqi wa takdhib, tsakanin gaskatawa da ƙaryatawa, wal iqrari wal inkar, tsakanin ayi iqrari da kuma ayi inkari. Iqrar shine ka yadda da abu, ka yi inkari shine ka kore abu baka yadda ba. Kuna fahimta na ko kun gaji? Eh? Zai zama muwaswasan, yana mai wasiwasi. Wasiwasi shine wanda za a tura masa aljanu, in yayi abu ma ya ji kaman bai yi ba, in bai yi ba ma ya ji kaman yayi. Kaga wannan shi da waswasi, ko ba haka ba? Wanda yake da abin nan rawan hankali da wato ƙwaƙwalwa, in yayi abu ma ya ji kaman bai yi ba, in bai yi ba ma sai ka ji kaman wani lokacin kaman yayi abu. Shi yasa Allah ya saukar da sura sukutum akan neman tsari a wajen Allah akan kada ka kamu da wannan abin. Kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas. Wannan shaidan wanda yake buya, alwaswas wanda yake sa waswasi a cikin zuciya, alkhannas mai buya, in yayi ya je buya ba za ka gan shi ba. To Allah ya ce a nemi tsari kada ka haɗu da irin wannan shaidanu don ba su da albarka. Kun fahimta? Wanda kuma ya bar akidar Ahlus sunna wal jama'a, shine malam ya ce Allah zai saka mishi da wannan waswasi ta shaidan, ya zama yana tangal-tangal, yana tantama, kullum a shakku yake. Kun fahimta? In ya ga Ahlus sunna sabtatattu suna sallah suna azumi, yana ƙaunatan ya zama daga cikinsu. In ya ga 'yan iska 'yan duniya suna more suna cin karensu ba babbaka, sai ya ji kuma ya kamata nima in dan more fa. Kun fahimta? Kaga wannan muzabzabina ne baina zalika, la ila haula'i wa la ila haula'i. Kun fahimta? Wannan matsayin ba shi da kyau 'yan uwa, wallahi ba shi da kyau. Kuma ba abin da zai kuɓutar da mu illa me? Illa kama akidar Ahlus sunna wal jama'a, ka samu tabbaci akan sifofin Allah da sunayen Allah da kuma ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala. Kun fahimce ni? Kuna fahimta? Wannan yana bacci. Na dai kafanka, karin sake ganin ka kana gengeni. Kaga bambancinka da Allah kenan. Allah baya gengeni, baya gajiya. Amma mu 'yan adam muna gajiya. Kun fahimta? To sai malam ya ce shakan, wanda za ka same shi yana mai shakku, za'igan, wanda an kawar da shi ya bar hanya, ma'ilan, la mu'minan, ba mumini ba, musaddiqan, mai gaskata abin da Allah ya ce manzansa ya ce, wala ja'idan, sa'annan kuma ba mai muzanta abin da Allah ya ce ba, mukazziban, har ya zo ya zama mai ƙaryata abin da Allah ya ce. Kaga kenan ya zama kaman ashabul arafi ne a duniya.
Wanda shi ba arne ba, shi ba musulmi ba. Kun fahimta? Yawwa. Mutum ba zai zo ya ce ni ba Ahlus Sunna wal Jama'a ba, ni haka kawai musulmi na ne, ba zai yiwu ba. Musulmi dole ka zama musulmi Ahlus Sunna wal Jama'a. In ba haka ba, dole za ka shiga cikin rudani. Kun fahimta? Sai kuma ta nawa rakamin? Sha nawa? 16? Yawwa, 36. Sai malam ya ce, wala yasihhul imanu bir ru'ya. Tayyib. Wala yasihhul imanu bir ru'yati, ya ce ba zai inganta ba zuwa ga ma'abuta imani, bir ru'yati, zuwa ga ganin nan, li ahli daris salami, zuwa ga ma'abuta musulmai. Daris salam ana nufin musulmai ne, ba gidan musulmai kawai ake nufi ba. Ina fatan fahimta. Limani itabaraha, ga wanda ya ɗauki izina, minhum, daga cikinsu, bi wahamin, da wahami. Wahami abin da baka da tabbaci, kawai kai ka zana a zuciyarka da kwakwalwarka sai ka yadda da abin, wannan wahami ne, babu tabbaci. Kun fahimta ba? Sai ya ce, au ta'awwalaha bi fahmi, ko kuma ya kawo wani tawili, ya zo yana magana, ya ce yadullahi fawqa aydihim, ai quwwatullahi ne, ba yad ba ne, Allah ba shi da hannu. Kaga wannan tawili ne. Ina ruwanka Allah ya ce yadullahi, kai ka ce kudra ce? Allah bai iya larabci ba ne, ko annabi ne bai iya ba? Ina fatan fahimta. Duk abin da aka faɗa ka bar shi a zahirinsa, kaga za ka kuɓuta. Idan ka ɗauki hanyar tawili, za ka je ka kafirta. Kun fahimta? Yawwa. Sai ya ce, aha, iz kana tawilun ru'yati, ganin Allah ɗin a zo a yi masa tawili, wannan ko fita ne daga hanyar Allah. Wa tawilu kulli ma'ana, dukkan ma'ana, yudafu ila rububiyyati, wanda ake sadar da shi zuwa ga rububiyya, idan aka tashi awwala shi, bitarki tawili, ana imani da barin tawili. Duk aya wanda ya danganci siffar Allah ta rububiyya, kawai mutum ya yi imani da shi ba tare da ya yi tawili ba. In ko za ka ɗauki hanyar yin tawili, to dole ba za ka shiga hanyar 'yan wuta. Wa luzumi taslimi, kuma kullum ka lazimci mika kai, mika wuya. Abun ka fahimta ko baka fahimta ba, ya yi maka ko bai yi maka ba, idan har ya inganta hakan ne, to ba dama, kawai ka sallama. Kun fahimta? Yawwa. Yanzu Annabi ya karantar da mu cewa za a yi azaba a cikin kabari. Akwai wanda ya taba zuwa kabari, ya ziyarci kabari, ya shiga ya ga ana azaban ne? Amma mun yi imani akwai azaba cikin kabarin. Sabida me? Sabida dalili ya inganta daga wa? Daga Annabi. Ba mu gani ba, ba mu ji ba, amma Annabi ya labarta mana, mun yadda kuma hakan ne. Kun fahimta? Wannan shine akidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Sai kuma waluzumi taslimi muka ce ba, kullun ka zama kana mika wuya. Wa alaihi dinul muslimina, addinin musulmai nagartattu haka yake. Su waye addini, masu addini managartan? Su sahabbai. Kun fahimta? Duk wanda ya addini irin na sahabbai shine dan aljanna. Duk wanda ya bar hanyar sahabbai, bai yi addini irin na sahabbai ba, shine wa? Dan wuta. Kamar da ƙarfi, shine dan wa? Yawwa, Allah ya samu dace. Sai an dawo daga sallah kuma, insha Allah ta'ala.